Gobe kotu za ta tabbatar da gwamnan Kano tsakanin Abba da Gawuna. Magana ta ƙare, 'yan Kannywood sun maka Abdullahi Amdaz a kotu. Gobe dai in Allah ya kai mu a jihar Kano za a yi ta ta ƙare tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna, inda kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, ta ayyana hakan cewa gobe Juma'a za ta faɗi wane ne gwamnan Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna. A halin yanzu dai a jihar Kano, jam'iyyar NNPP wato ɓangaren sa Abba Gida Gida da jam'iyyar APC ɓangaren sa Nasiru Gawuna dukkansu sun yi jigum suna tunanin me zai je ya zo a wannan hukunci da kotu za ta yanke gobe Juma'a. Shin wane ne a cikin su zai zama tabbataccen gwamna a Kano tsakanin Abban da Gawuna? Dukkan magoya bayan jam'iyyun nan guda biyu sun koma ga Allah, sai zuba addu'o'i ake. Abba Kabir Yusuf dai tare da jam'iyyarsa ta NNPP su ne suka ɗaukaka wannan ƙara zuwa kotun gaba, a inda suke ƙalubalantar hukuncin farko da kotu ta yanke, wadda ta soke nasarar da Abba Gida Gida ya samu a zaɓen da ya gabata. Ta ce Abba Gida Gida ba shi ya ci zaɓen ba, Nasiru Gawuna ne. Don haka Nasiru Gawuna shine tabbataccen gwamna a Kano ba Abba Gida Gida ba, a cewar kotun farko. To a halin yanzu dai bayan Abba Gida Gida da jam'iyyarsa ta NNPP sun shigar da ƙara a kotun gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja. Kotun ta ayyana cewa gobe Juma'a 17 ga wannan watan da muke ciki na Nuwamba a cikin wannan shekara ta 2023 za ta yanke hukunci akan wannan shari'a, inda za ta faɗi wane ne tabbataccen gwamnan jihar Kano, Abba ne ko Gawuna. Ita dai kotun farko, kamar yadda kowa ya sani, ta soke nasarar Abba Gida Gida ne saboda a cewarta akwai ƙuri'u guda 165,663 waɗanda ba su da sa hannu na hukumar zaɓe, ba su da hatimi na hukumar wato stamp, ba su kuma da kwanan wata. Inda kotun kuma ta tabbatar da cewa ai dukkanin waɗannan ƙuri'u na Abba Gida Gida ne, babu ko guda ɗaya ta Nasiru Gawuna. Don haka bayan an zabtare waɗannan ƙuri'u na Abba Gida Gida, wato an soke su guda 165,000 da 'yan kai, sai ya kasance ƙuri'un Nasiru Gawuna sun dawo sun fi na Abba Gida Gida yawa, wanda hakan ya tabbatar da hukuncin kotun cewa Nasiru Gawuna ne gwamnan Kano ba Abba Gida Gida ba. Tun bayan dai da Abba Gida Gida ya ɗaukaka ƙara, kotun ta ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta shafe kwanaki 10 cif-cif tana sauraron ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren su Abba Gida Gida da ɓangaren su Nasiru Gawuna, wanda daga ƙarshe kotun ta saka rana wato gobe Juma'a domin ta ƙarƙare shari'ar ta yanke hukunci, kowa ya huta. Wannan kuma da kuke gani ita ce takardar shari'ar wadda shafin BBC Hausa suka wallafa, wanda a jikin takardar an rubuta cewa za a fara wannan shari'a ne da ƙarfe 9 na safiyar goben wato Juma'a. Yanzu dai a iya cewa rankatakaf idanun 'yan Najeriya suna kan wannan shari'a ta jihar Kano. Kowa yana jiran tsammani ya ji me zai faru, saboda jihar Kano jiha ce babba mai tarin jama'a, wadda kowane ɗan siyasa a Najeriya yake alfahari da ita saboda yawan jama'arta. To addu'ar mu dai a nan kafin mu shiga labarinmu na gaba ita ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya zaɓa mana mafi alkhairi a cikinsu. Allah ya tabbatar da gaskiya kuma ya ba mai gaskiya gaskiyarsa. Allah ka fi kowa sanin su wane ne azzalumai kuma ka fi kowa sanin su wane ne mutanen kirki. Allah idan su Abba Gida Gida su ne mutanen kirki, Allah ka tabbatar mana da su. Idan kuma ba mutanen kirki ba ne, Allah ka nisanta mu da su, kar ka ba su mulkin Kano har abada. Haka idan su Nasiru Gawuna su ne mutanen kirki, Allah ka tabbatar mana da su. Idan kuma ba mutanen kirki ba ne, Allah ka nisanta mu da su, kar ka ba su mulkin Kano har abada. To wannan kenan. A wani labarin kuma, ɗaya daga cikin fitattun masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood wato Alhaji Sheshe ya maka Abdullahi Amdaz a kotu dangane da kalaman da Amdaz ɗin ya yi akan 'yan Kannywood, cewa a cikin 'yan Kannywood akwai 'yan luwaɗi, akwai 'yan maɗigo, akwai kuma kawalai a cikin masana'antar, inda Amdaz kuma ya ce waɗannan mutane ba a ɓoye suke ba, kowa ya san su. Da farko dai Alhaji Sheshe kafin ya maka Amdaz ɗin a kotu, sai da ya fara yin wata wallafa mai kama da jan kunne ko kuma gargaɗi zuwa ga Amdaz. Ga kuma abin da Alhaji Sheshen ya rubuta a wallafar. Ni Mustapha Ahmad Alhaji Sheshe ina kira ga Abdullahi Amdaz da ya gaggauta fitowa ya zayyana wa duniya sunayen waɗanda suke aikata laifukan da ya lissafa wa hukumar Hisba ta jihar Kano. Idan kuma ba haka ba, tabbas ni zan ɗauki matakin shari'a don ganin na tabbatar wa iyayena da makusantana ba na ɗaya daga cikin waɗanda yake nufi a masana'antar Kannywood da kalamansa marasa daraja a cikin addininmu da kuma al'adarmu.
To kwatsam kuma a yau Alhamis sai aka ga Alhaji Sheshe ya sake wallafa wata sabuwar takardar ta kotu mai ɗauke da sunan Abdullahi Amdaz a kanta, cewa ana gayyatarsa a kotu domin ya je kare kansa daga kalmomin da ya faɗa wa 'yan Kannywood. Ga kuma hoton takardar nan ta kotu, kamar yadda muka ɗauko shi kai tsaye daga shafin na Alhaji Sheshe. To tun da sanarwar farko da Alhaji Sheshe ya yi cewa zai maka Abdullahi Amdaz a kotu, malaman addinin Musulunci suka mayar da Alhaji Sheshe zazzafan martani akan cewa in dai har aka maka Amdaz a kotu akan maganar da ya yi, to za su tsaya masa iya ƙarfinsu, ba za su taɓa bari a wulaƙanta shi ko kuma a tozarta shi ba. Ga saƙon malaman.
Wannan bayanin da ya gaskiya ne, don mutane da yawa sun tabbatar min da gaskiya ne. Abin mamaki ma kila da bai faɗa ba, wanda wasu sun gaya mun kuma shi ma ya gaya mun, kuma an sa mun voice na ji. Yanzu a cikin wasu daga cikin matan 'yan fim ɗin akwai wanda kawalai ne ta fuskar mace za ta je ta kama hotel, ɗaki a hotel ɗaya ko biyu a kan yadda suka ban labari. Amma aikin da suke yi shine yara 'yan mata da suke baro garuruwansu ko suke fita daga nan gurin, za a ringa haɗa su da manyan mutane a wannan ɗakin hotel ɗin, ita a sallame ta, su ma a sallame su. To kaga wannan labarin ya nuna waccan maganar da ya cewa ana promoting kawalci, kaga gaskiya ne. Kuma ai abin zai baka mamaki, wata rana mun taɓa yin case da wani, ba zan faɗi sunansa ba, amma ina faɗarsa duk wanda yake kallon fim ya san shi. Sai na mai tambaya, na ce masa, wani me yasa maza 'yan fim ba sa samun kuɗi sai mata? Wallahi abin da ya gaya mun sai ce, kaga wannan screen ɗin, in muka haska yarinya a nan, daga nan ta zama kadara. Ya gaya mun wani babban mutum a garin nan, ya gaya mun wata yarinya, ya ce da tefin ɗinta na farko sai sa'a kai mai ita, ya musu biza suka tafi Ingila, sai da suka yi wata 3. Wannan ba su ne irin mutanen da wai za su fito su ce tarbiyya suke koyarwa. To shi wannan Abdullahi Amdaz da ya wannan abu, sai kuma aka zo ana tirtinin rayuwarsa, ana razana shi, za a mai kaza, za a kai shi kotu. Dan Allah kar ku fasa kai shi kotu. In ba kai shi kotu ba, ku ba mutanen arziki ba ne, ku kai shi kotu. Za mu taimake shi ta fuskar lauyanci da lauyoyi masu addini, ƙwararrun lauyoyi na ɗaya kenan. Na biyu, za mu taimake shi da malamai na sunna wanda za su shige mai gaba wajen cewa ba a yadda an cutar da shi ba. Kuma mutanen da suka tabbatar sun razana shi, wallahi duk abin da ya same shi muna da sunayensu, su ne wallahi. Daga kawai ya fito ya faɗi gaskiya, in gaskiya ne ku fito ku rantse ku ce in dai abin da ya faɗa ƙarya yake, Allah ya yi muku kaza, kuma in kun je lahira Allah ya sa ku a wuta. Wannan fa notorious fact ne. A muna da wani abu kira notorious fact, ba ka fugata kai proving sa. Abubuwan nan sun faru, kilif kilif nawa aka samu na a ga fim ana zina da ita a fili, a ɗauki hoto, a ga fim tsirara, namiji ya ɗauki hotonta. Don Allah ya za a yi a ga fim tsirara haka kawai? Akwai namijin da yake da yancin ya je ya ga mace tsirara ba wani dalili? Kuma ba a taɓa samun yan fim kilif na yan fim ga fim ana zina da ita.